Sayyidina Gausul Agawa su Maulana.
Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi.
Subhanaka ya Allah, da dubu na salatinka ya tabbata kun sarki mai shiga aka ɗaitarka, da alai har sahabai ‘yan gida na tsarkaka, kamar Shan Tijjani da Jiyali har Barhama bayi Maulana. Sannu da shan fama ya famanka da ‘yan maula, kamar fadar bege wanda ya zo maka ba hula. Ga wata na ɗauko, ga ɗaya can na kai talla. Baba a ƙara min in ta faɗa ba ƙosawa ga ma'aikina. Wata rana ce ta Laraba kwa da sassafe, sai na ji an doko gida na ce waye a tafi. Da buɗewar ƙofa shi na gani yayyo yafe. Hafizu Abdallah ɗin yabo ga Muhammadu ɗa Maulana.
Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi.
Ina gama buɗewa ya rungume ni yana cewa a abin da yake ta faɗa cikinsa na kuma rantsewa. Yana fadar bege wallahi ka gama dacewa. Na ce masa kai mu shigo gida ka bani batun lamari na Maulana. Shigar mu cikin ɗaki ba wuya maka zazzauna. Na ce masa ya Hafiz ba ni duk labari na. Ya ce fadar bege daren jiya kafin tashi na. Na ga Rasulallah abin faɗi sirrin asararu Maulana. Take na gyara zama bai gushe ba yana cewa mursalai ne 300 a cikinsu da ƙarawa. Ga malakai a sama cikinsu ba mai haskawa. Ga kujerar gwal a sama ana jiran saukar Mahamudu Maulana.
Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi.
Ana haka sai gashi cikin gilas daga can sammai. Bayan ya sauka ya ce da fada ya rera mai. Kanka akwai rawani da kwagirinka ka duka mai. Kandirin naka shi ya koma makirfon a idanuna. Kujerar daga dama Sheikh Tijjani yana a tsaye, a hagu na Tabarhama baba sarkin sufaye. Kowa ya yi ladabi ga ɗan halin halaye. Farkon mafaɗi ita ce waƙar da kai wa ɗaha Maulana. Sanda ka zo ƙarshe cikin yabon mai kyan yanayi, zance kuma ya ƙare rungume ka rasuli yayi. Ganin haka ta faru Barhama na a cikin yanayi, shi ya karɓi sifikar nan ya ɗora begen annabi ɗaha Maulana. Hafizu mai ya faɗa.
Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi. Sai mai ruhin soyayya shi ne zai gane zance.
Irin manzon Allah kamar sa babu a dakance, mai fararen gizagizai ambatansa rabauta ce. Shi ake yi wa bege yabon waninsa ko busa ce. Ban ga dabara ba ga mai begen wani Mahamud Maulana. Ina ka ji an samu in ba da Muhammadu ba, wa ya zo da sanin Allah walla in ba annabu ba? Shamakin azaliya ne karkace baka gane ba. Muhammadu Kalmanka lafiya ga gargasa, wanda ya girma a gan shi a san shi maulana. Wanda duk kaga ya koka bai samu ma'aiki ba, in dai ba shi ɗin ba, ba za ka tsira ka huta ba. Ko ina ka buka dawo, wallahi ba zai bulle ba. Mafita ƙwaya ɗaya ce, ku taimaka ku fahimci wangazanci na. Wakaci ya wahala bayan ma'aiki ya wanzu, ya bayyana zaɓaɓɓe tun daga Allah har yanzu. Wanda dai kaga ya huta shi ya fahimta tun ɗazu, ko ina ka kira zai ji, ba na biyansa a amsawa maulana.
Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi.
Wacce buƙata ce har ta saka ka juya mar, kar ka manta sarkinsa ko ina ya danka mar, kar kai masa inci ko ina an nuna mar, tattare komai ajiye ka kama limamin masana maulana. Duniyar nan ta kare ga wanda baya rudinta, san ma'aiki ne mafita, wallahi shi ke rayata. Ita ma neman da take a nan naɗe ta a ninke ta, daga tashin mai girma akan buraka annabi da maulana. Ya fiyayyen manzanni Mustapha ala saka ma, yadda kake son mu cikin mu ba mai saka ma, abun kunya dankar wasu mu ma sun juya ma, abuwan manzan Allah ɗana halar ɗaya ne kai ne ma'aikina.
Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi.
Har akwai wani alfahari da zai saka ka ka ƙyale shi, ko wani ɗan ƙarami da za ka bi shi ka ƙyale shi. Me kake nema ga wani da za ka dinga lazamtar shi? Ga Rasulal malahimi sai da ya yarda a yi ka a baka maulana. Kai in yanke ma zance ka gane annabi annabi ne, daga Allah kai sai shi, tsarkake shi da kowanne. Ba isa ga waninsa da ɗai, tunda kowa yayi ne, ɗaya ne kuma dole a bi sayyidina ruhil arwahi maulana.
Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi. Sai mai ruhin soyayya shi ne zai gane zance na.
Ban ga irin ka bani har abada ba za a yi ba, zu makanatu zu izin yaban sama ban soma ba. Shugaban manzanni ne wa ka je bai duka ba, kai ka hau kai ne ka taho, marhaban bika ya abba. Wa ya kirayi wata ya zo gabansa ya tsaga shi, wa dabo ya yi wa shaida kan a zo an yanka shi. Waye in har ya taho ba mai iya tsaida shi, waye in har ya faɗa ba mai iya canza shi. Warjinin zatin Allah ba a gane mukamin shi, mai mukamai shakundum ɗan Amina daban ne shi. Kau da wargi mijin kubura Mustapha limamin du, sansanin samun Allah tun da ka buɗe ya buɗu. Shahararre matabbaci gashi ɗaha muhimmi ne, Gaggawa dukan shirinsa na Allah ne, ya fi kowa a bayyane, san sama addini ne, martaba tsarki da cika, mai kure musu himma ne. Sanka ne ya yi min rana, sha sani babban bargo, garkuwa ta ƙaunar ka, sannu mai halin ungo, alƙalin dabbobi, tambaya shi gurin rago, sha zaman ka a gaida ka, wa ya ce ba kai ne ba, wanda za ka faɗa bai shi, bai kira an amsa ba, wanda dai ka tuna ɓoye, bai wadata da Allah ba, wanda duk zai ce ka taho, bai taho an buɗe ba, wanda duk abu zai kare, bai sauka da taska ba, mai Madina zaman ka daban, bai rayu da aibu ba, mai alamtara kai fa gwani, ba a bar su da ruhi ba, ba a yi ma barazana, ban ji wanda ya tanka ba, banda Rasulallah wa ya fi kowa jurewa, ya fi kowa san Allah, ya fi kowa shiryawa, ya fi kowa shan wahala, ya fi kowa godewa, ya fi kowa saukin kai, ya fi kowa haskawa, shi ya fara tun farko, ya fi kowa ɗorewa, ya fi yayyan balarabe, mai sufofi kyawawa, mai mayaka daban-daban wanda ba sa juyawa, mai ido ne dara-dara, mai makyautai kyawawa, mai madaidaicin baki, kyansa ba a tonawa, mai wuyaye a mulmule wanda ba a ganewa, mai bakin gashin kai ne, mai duhu mai walkawa, mai dirar hanci hadi har da ɗan wani tasawa, mai cikar manya ne, mai zubi mai jerewa, ya fi kowa gun Allah, ya fi kowa dukawa, Rabbana dan bawan nan, dan faratan yatsansa, Rabbana dan alfarmar maratayin linzaminsa, Rabbana dan zobansa da kwagirinsa da butarsa, Rabbana dan alfarmar safiyar banɗakinsa, Rabbana dan alfarmar yammacin alkyabbarsa, Rabbana dan alfarmar kwanakin zamaninsa, Rabbana dan sallarsa da nafilarsa da idinsa, Rabbana dan zakarsa da umararsa da hajjinsa, Rabbana dan hijirarsa da inda ya sauke sirdinsa, Rabbana ba dan ni ba, dan jelar dokinsa, Rabbana ba dan ni ba, dan fitsarin dokinsa, Rabbana ba dan ni ba, dan kashin dokinsa, Rabbana ba dan ni ba, dan makwancin dokinsa, Rabbana ba dan ni ba, dan yawun dokinsa, Rabbana dan daidaitar zuciyarsa da ruhinsa, Rabbana dan ruhinsa da zuciyarsa da aikinsa, Rabbana ba dan ni ba, dan faɗin matsokarsa, Rabbana ba dan ni ba, dan Madinatu raudarsa, dan Sayyidina Hamza da Jafaru da Abar Amsa, Rabbana dan Abubakar da Umaru da Aliyunsa, Rabbana dan Usmanu sirikinsa masoyinsa, Rabbana dan Bara'u da Aba Huraira a gefensa, Rabbana dan ran Badar da Uhudu da Hunaininsa, Rabbana dan Abu Ɗalibu da sanda yake wa jikansa, Rabbana ba dan ni ba, dan kyauran ɗakinsa, Rabbana don ƙofarsa da rariyarsa da tagarsa, Rabbana dan indararo da sanda ruwa ke samunsa, Rabbana ba dan ni ba, don kusurwar ɗakinsa, Rabbana dan jikoki Dube da na yi ya dinga ƙarin sirrinsa. Duk kalmar da na yi ta dinga sauka zaurensa. Annabi karɓa min in dinga yi maka ba wasa. Tauraron tsira ko da meni na fansa. Karɓa mani na tuba, Umaru ne fadar begen ka Maulana.
Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi.
Alaika salatalla wa salamuhu ya ruhina. Dan girman Allah ka ƙara karɓar aikina. Sake suturta ni ka ƙara ɓoye aibina. Salamu alaika gwani uban gwanaye, gani gaban ka motsina.
Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi.
Farkon mabaɗi karatu ne a saman ilimi. Sai mai ruhin soyayya shine zai gane zance.